Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. Yayin da abin da aka yi musu alkawari din ya zo kusa, wato azaban da aka ce da suke gaggawan zuwanta, mace hazar wadu in kuntum sadiqina, mace hazar wadu, alkawarin da kuka ce wai in ba mu ji maganar ku ba Allah zai kawo mana azaba, zai kawo mana halaka. To yaushe ne wannan alkawarin? Sai Allah ya ce falamma ra'aw zulfatan, duk yayin da wannan alkawarin azabar ya zo suka gan shi a kusa, fi wujuhul ladina kafaru, sai fiskokin kafirai su ɓaci in sun ga alamar halaka. Kamar yadda adawa suka ce hadha aridun mumtiruna, sai aka ce bal huwa masta'jaltum bih rihum fiha azabun alim. Da aka za a yi musu azaba sai aka yi bakin hadiri, sun daɗe ku suna cikin fari, suka ce ba dalla yau ga ruwa zai zo, ga ruwa. Annabi Hudu ya ba ruwa ba ne, azabar da kuke cewa ina ta zo mana, ta zo mana, ita ce take zuwa nan, ba ruwa ba ne. To sai fuskoki su ɓaci saboda ganin azabar kuru-kuru. Faran mara abu ba sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bi mushrikin ma kunna bi mushrikin. Fa daga kan mu iman lamma ra'u ba sana. Yayin da suka ga wannan azaba ta zo zulfatan kusa da su, fi arwujuhul ladzina kafaru, sai fiskokin kafirai su ɓaci su baki, sun ga azaba kuru-kuru za ta sauka a kansu. Wakila in sun yi magana sai a ce musu hadha allazi kuntum bihi tad'un, wannan azaban da kuke cewa mace hazar wadu, mace hazar wadu in kuntum sadiqina, wannan alƙawarin ne ya zo muku.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
رأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. Suna cewa wai annabi zai rasu su huta, annabi zai rasu su huta. Ka gaya musu ya Rasulullah, qul ara'aytum in halakani Allah, ku bani labari wani yanzu in na mutu din da ni da waɗanda suke tare da ni, qul ara'aytum in halakani Allah humma iya aw rahimana, Allah ya sa muka mutu, ko kuma a ya ja kwanan mu aw rahimana kenan, ko kuma ya ja kwanan mu, ya mana rahama ya ja kwanan mu, ko in azaba ta zo wane ne zai kiyaye ku azabar Allah? Ra'aytum in halakani Allah mai aw rahimana faman yujiru al-kafirina, wa zai kiyaye kafirai? Sai aka kawo wasu zahir mawdan mudbari, ba sai yujiru ba sai yujiru allazina kafaru. Su in azabar Allah ta zo wa zai kare su ya hana saukar azabar a kansu, min azabi daga azaba mai radadi.
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Qul huwa ar-rahmanu alami yake tare da mutane na duka, la yukhzillahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu. Huwa ar-rahman shine Allah Ubangiji ar-rahmanu ɗin nan wanda kuke cewa in an ce ar-rahmanu suka ce mar Rahman mar wa za qila musjidu lir-rahmani qalu mar Rahman. To ar-rahmanu ɗin nan shine Allah, suna ne daga cikin sunayensa, sifa ce daga cikin sifofinsa. Kul huwa ar-rahman, mu dai amanna bihi, mun yi imani da shi ar-rahmanu ɗin nan da kuka ce ba ku san shi ba. Kul huwa ar-rahman amanna bihi wa alayhi tawakkalna, gare shi kun ka dogara. Kul huwa ar-rahman amanna bihi tawakkalna fa ta'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Da sannu a hankali za ku gane wane ne cikin bata bayyananne, ɓangaren mu ko ɓangaren ku masu bautan dodo. Da sannu za ku sani, ai ko sun sani. Da aka je Badar an kakkashe manyan su 70, aka ɗaure manyan su 70, Kashin bayan kafirci ya karye a lokacin. Bayan nan ba a daɗe ba, bayan shekara 6 sai Allah ya ba shi fatahi gaba ɗaya, zo ya ƙwace Makkan gabaki ɗaya, ya ƙwace Hunain gabaki ɗaya. Allah ya nuna musu ƙasƙancin su, ya nuna musu ɗaukakan manzon Allah da jama'arsa da addininsa. Qul huwa rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fa sata'lamun da sannu za ku zama mana fi dalalin mubini. Wane ne yake cikin ɓata bayyananne, wane ne yake cikin shiriya? Mu ne ke cikin shiriya.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allahu akbar. Qul ra'aytum in asbaha ma'ukum ghawran wa man ya'tikum bima'in ma'in. Har yanzu dai ku bani labari, wane ne yake ba ku ruwa ne ta sama da ta ƙasa kuke sha, kuke shayar da dabbobin ku, wa yake ba ku ruwa? Idan yanzu Allah mai ba da ruwan nan gari ya waye ya janye ruwansa, duk inda aka jefa guga ba ruwa, duk inda aka duba aka nemi ruwa ba ruwa, ya janye ruwansa, ko ina ruwa ya kafe ba ruwa. Faman ya ce kun bi ma'in ma'in, wane ne zai kawo muku ruwa mai gudana? Wane ne? Mu dai Allahu rabbul alamin. Allah ubangijin mu shine mai kawo mana ruwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan suratu Qalam ko suratu Nun ta Makka ce, tana da aya 52. Tana daga cikin farko farkon sauka, amma ita a zatin surar ta faɗi ayoyin Makka sai ta kawo na Madina, daga ba ta faɗi na Makka, daga sai ta faɗi Madina, haka suke ta haka har da ta ƙare. Ba ta Makka ce farkonta da yawancin ayoyinta, amma an karanta na Makka sai a koma a kawo ayoyin Madina, sannan a kawo na Makka, sannan a kawo na Madina. Tana kuma da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ubangiji ya rantse da nun. Nun, malamai suka ce ai sunan sura kenan daga cikin haruffa da ake gabatarwa, kamar alif lam mim, kamar he mim, kamar ɗasin mim, kamar alif lam mim, alif lam mim re. Ibn Abbas ya ce ai ƙarshen sunan Allah ne Ar-Rahmanu. Idan ka ce alif lam re, alif alif da lam da ra kenan, sai ka ce he mim, wato ha zaɓe kenan da minjaye. In ka ce nun, kaga Ar-Rahmanu ya samu. Alif lam re he mim nun, shi kenan sunan Ar-Rahman shi ya fito. To dan suka ce eh haka ne, amma sunan suran ne haka. Kowanne ne dai Allah alam muradi zalika. Wal qalami, Allah ya ce ya rantse da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa da shi alƙalami. Wato alƙalami babban abu ne, ya fi takwabi yaƙi, ya fi bindiga yaƙi, shi alƙalami. Da shi ake raya duniya, da shi ake raya addini, da shi ake raya lahira, da alƙalami. Saboda haka ilimin da aka koya da alƙalami yake da daraja akan ilimin da aka koya na hannu. Saboda kullum za ka samu masu alƙalami su ne a sama, wato wanda suke iliminsu tunani ne, su tsara abinsu a kansu, bayan sun tsara sai su zana abin da alƙalami sai su miƙa masu aikatawa, mai su aikatawa da hannu. Saboda haka ne duk ilimin da ya zama an yi shi ta wajen alƙalami ya fi daraja. Nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ce ya rantse da alƙalami, ya rantse da abin da ake rubutawa da alƙalami.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ina mai musulunta? Sai haka da hannunki. Ina jin Hausa? Ki ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa da wannan larabci, kin ce kin tabbata tun daga zuciyarki har bakin ki Allah shi kadai ne, shine ubangijin sama da ƙasa, shine ubangijin kowa da kowa, shi muke bautawa, shi yayi mu. Kuma kin ce kin tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan Islam. Kuma kin tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalima ne daga Allah. Allah ya yi da uwa ba shi da uba, kamar yadda ya yi Hawwa'u ba uwa, ya yi Adam ba uwa ba uba. Kin tabbata abin da yake faɗa? Kin yi imani, kin yarda? Ki ce alhamdulillah, kin zama musulma yanzu, alhamdulillah. Komai ya wajaba akan musulmi ya wajaba akan ki, za a koya miki yadda za a yi wanka, kullum za a yi sallah sau biyar, duk za a koya miki. Mene sunan ki na da? Na? Joy. To yanzu wani sunan ke so? Zainab. Ko malama Zainab. Ba ta atamfa. Madalla. Muna miki wannan, ku je a koya miki duk yadda ake yi, Zainab. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ya Rasulullah, kafirai in sun ji kana karatun Qur'ani ko kana zikiri sai su ce hauka ya tashi, mahaukacin na hauka ya tashi. Wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a'inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Haka suke faɗa masa, ba za mu faɗi la ilaha illallah ba, wato mu bar dodannin mu saboda maganar mawaƙi mai hauka. Sukan ce ya ayyuhal ladzi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun. To har rantsuwa suke wai annabi wai ba shi da hankali, a'udhu billahi. To Allah shi kuma ya rantse da zatinsa, ya ce wallahi kai ɗin nan ba wai mahaukaci ba, kafi dukkan mai hankali ma hankali, sallallahu alaihi wasallam. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Wannan rantsuwa da aka yi da nun, da wannan rantsuwa da aka yi da alƙalami, da wannan rantsuwa da aka yi da rubuce-rubuce da ake rubutawa, duka amsan rantsuwar wallahi kai ba mahaukaci ba ne. Ni'ima ce Allah ya yi maka ta manzanci, cewa kafi dukkan manzanni, kafi dukkan halitta daraja, ni'ima Allah ya yi maka. Samun wannan ni'ima ba za ta mai da kai mahaukaci ba. Dama idan mutum ka faɗa masa magana ta wuce hankalinsa, ta wuce hankalinsa, to ko kai ka ce masa mahaukaci in ya magana, ko shi ya ce maka kai mahaukaci. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne, ni'ima Allah ya maka ta manzanci da fifita.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Kana da wani lada wanda baya yankewa, sallallahu alaihi wa sallam, saboda isar da aikan Allah. Duk wanda yayi sallah ko yayi zakka ko yayi azumi ko yayi haji ko yayi zikiri ko dukkan kowace ibada, in mutanen duniya sun yi, sai a ɗebi nasu a zuba a cikin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake ba buƙata. Abubakar ma duk wanda ya sallah sai an ɗiba masa lada an sa masa akawun na Abubakar, saboda shine ya koya wa mutane bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yin sallah tare da Annabi. Haka Khadija ita ma in ta kowa ya sallah daga cikin mata sai an ɗiba mata lada an sa mata a cikin nata, don ita ce farkon mace wanda ta yarda da Annabi sai sallah tare da shi. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun, kana da lada wanda baya yankewa ya Rasulullah.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka la'ala khuluqin azim ya Rasulullah, kai ɗin nan wallahi kana kan wani halin girma, halin girma wanda babu irinsa. Allah ne ya rantse ya ce manzo Allah yana da halin girma wanda babu irinsa. Yana ce addabani rabbi fa azna tadibi, ya ce Ubangiji na ya ladabtar da ni, ya kyautata min ladabi, inda yake ce masa, inda yake inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa yatawalla salihin wa arid azwa wa arid anil jahilin. Ya Allah yana gaya masa a arid anil jahilin fasda bima tumar, duk irin waɗannan da Allah yake gaya masa.
Yace Allah ya ladabtar da ni khuzil afwa wa mur bil urfi wa arid anil jahilin. Khuzil afwa wa mur bil urfi wa arid anil jahilin. Da waɗannan ne Allah ya ladabtar da khuzil afwa, ka riƙe yafiya, yafewa, ka riƙe yafiya da yafewa. Wa mur bil urfi, kai umurni da abu mai kyau. Wa arid anil jahilin, ka kawar da kai gabarin jahilcin masu jahilci. Da aka tambayi Ummul Mu'minin Aisha mai halin manzon Allah, sai ta ce halinsa Qur'ani, ka karanta Qur'ani ka ji yadda Qur'ani yake haka annabi yake, halinsa halin Qur'ani ne. Inda Qur'ani yake ayi yana yi, inda Qur'ani yake a bari yana bari, kuma yana horon mutane da yi da bari. Fa innaka la ala khuluqin azim. Ubangiji na masa kirari ki fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Wallahi kai ɗin nan kana cikin halin girma, hali mai kyau. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, da kai wani mutum ne mai kaurin fishi, mai taurin zuciya, mara tausayi, mara kyakkyawan hali da ladabi, da mutane sun gudu da sun barka. Amma sai Allah ya yi ka saboda rahama ne kai linta lahu, sai ka zama mai saukin hali. Bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi la faddu min hawlik. Saboda haka manzo Allah ke cewa al mu'minu sahlun layyinun, shi mumini wani mutum ne mai sauƙin hali, mai sauƙin lamari. Haka halin mumini yake. Saboda haka aku koyi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yafiya da sauƙin hali, da duk in amuka mummuna kai ka saka da alheri. Wannan shine halayen manzon Allah, su ne halayen musulunci. Ya kamata mu riƙa koyon kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa innaka la ala khuluqin azim, kai ɗin nan kana cikin hali, halin girma mai girma.
فستبصر ويبصرون.
Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum al-maftun. Fasatubsiru, da ka ta ya Rasulullahi, ka sa ido ka gani, ka sa ido ka gani. Fasatubsiru wa yubsiru, su ma sa ido su gani. Karshen lamari, wane ne lamarin zai lalace, wane ne lamarin zai ɗaukaka? Yanzu an san iyakan mutumin da ake kiransa Muhammadu a duniya ko a yanzu nan a raye? Akwai sunan Abu Jahali ko ɗaya? Ko a cikin arna akwai Abu Jahali yanzu? To, akwai su Abubakar, ba wanda ya san iyakan Abubakar da ko a cikin rayayyu. Akwai Umaru, akwai Usmanu, akwai Aliyu, akwai Sa'adu, akwai Sa'idu, dukkan sunayen sahabban manzon Allah har abada har tashin duniya ana nan ana raya su saboda soyayyar su da saduwarsu da fadan Allah, kullum ana son su. Amma waɗancan an mance da su, in ba don an zo karatu wa ya san wani Abu Jahali? Fasatusu, ka sa ido ka duba, fa yubsiru, su ma su duba su ƙarshen lamari, wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen lamari dai mai tsoron Allah shine da kyakkyawan ƙarshe. Bi ayyukum maftunu, wato wane ne wanda ya fitinu, ko ya fitinu wajen hauka ɗin, ko ya fitinu wajen ƙaryata gaskiya, wa yake cikin fitina? A sa ido a gani. To, a kamun shekara 12 za a kakkarya su gaba ɗaya. Kamun shekara 12 za a kakkashe su duka, a zaka manyan su duka kashe 70, a ɗaure 70. Bayan nan kuma da shekara 6 a zo a ci garin gaba ɗaya, an nuna an ci ƙasa kenan gaba ɗaya. Ka sa ido kaga haka zai faru.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. To yadda halin manzon Allah, halin alqur'ani sun bata, to wannan ba halin annabi ba ne, ba halin qur'ani ba ne. Qur'ani kamar yana cewa mu duba mu gani, Allah shi ya fi sanin wanda ya bata, shi ya fi sanin wanda yake kan hanya. Inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin.
فلا تطع المكذبين.
Fala tudil mukazzibin ya Rasulullahi, kar ka yadda ka haɗa kai da masu ƙaryata ka, masu cewa ka zo ka bi namu, mu Ka bi namu, kar ka zagi dodanninmu, mu kuma mu yi wa Allah ka sallah, kai kuma ka yi wa dodanninmu abin da muke so, mu samu mu haɗa kai a zauna lafiya. Wato da mai ƙarya da mai gaskiya a haɗa kai, a yi ƙarya kaɗan, a yi gaskiya kaɗan saboda haɗin kai. Kar ka yadda da wannan. Fala tu'il mukazzibina, kar ka yadda shi mukazzibin. Kullum zaka ji Allah ya ce wailul yawma idhil lil mukazzibina, da yawa a Qur'ani har sura guda take ɗauke da waɗannan. Kun taɓa jin wailul yawma idhil lil musaddiqin? Eh? Mun gaskata Allah, mu ƙaryata shi ba. Mun gaskata annabi, ba mu ƙaryata shi ba. Mun gaskata dukkan abin da annabi ya zo da shi na maganar manzanni, maganar littattafan sama, maganar kaddara, maganar la'ira, duk mun gaskata. Mun gaskata sahabbai mutanen kirki ne, mun gaskata waliyai mutanen kirki ne. To wanda suka ƙaryata Allah sunan su kafirai, wanda suka ƙaryata annabi sunan su kafirai, wanda suka ƙaryata sahabbai amma sun yarda da waɗansu sunan su ahlul bid'ati, ba Ahlus sunnati ba ne. Wanda suka ƙaryata waliyai sunan su ahlul bid'ati, munkirai, ba Ahlus sunnati ba ne. Masu ƙaryata waliyai sunan su munkirai, ba kafirai ba, munkirai. Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum kafirun. Sun san ni'iman Allah gaskiya ne, Allah yana yin ba da annabci. Sun san ni'iman Allah gaskiya ne, yana ba da walittaka, amma sai su yi musun walittakan nan, yawancin su ma sai abin ya kaso kafirci. Wala tudil mukazzibin waddu.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waddu law tudhinu fayudhinun. Abin da suke guri, wato ka bar gaskiya lokaci ka bi nasu, su su bar ƙarya wani lokaci su bi naka, shine mudahana. Wato mutum ya saki addininsa don biyan bukatan duniya shine mudahana. Mutum ya saki duniyarsa don biyan bukatan addini shine mudarati. Mudahana haramun ne, ka bar addininka don wani ya ji daɗi, don ka shirya da wani haramun ne. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Amma ka bar duniyarka don ka jawo hankalin wani, don ka kiyaye addininka, wannan jihadi ne, mudarati kenan, yana da kyau wannan. Wala tu'i mukazzi waddu law tudhinu fayudhinun.
ولا تطع كل حلاف مهين.
ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. فلا تطع، kar ka yadda ka biye wa kulla da Allah bai taɓa zagin mutum miyagun zagi har guda 10 irin abin da yi wa Walidun Mughira ba. Ya kira daga cikin mukazzibin, hallafin, masha'in binamim, manna'in lil khairi, mu'tadin afim, utullin ba'da zalika zanim, ha zagi guda 10. To da aka zage shi da wannan zagi guda 10, hammazin falatu kullu hallafin, mai yawan rantsuwa, mahinin, wulakantacce.
هماز مشاء بنميم.
Hammazin mai yawan zunɗe, wato mai yawan raɗa, raɗa da ido ko raɗa da hannu, shine hammazin. Masha'in binami, mai yawan annamimancin haɗa wuri, haɗa faɗa.
مناع للخير معتد أثيم.
Manna'in lil khair, mai yawan hana alheri, wanda akwai danginsa wanda yake musu amfani, shi Walidu mai dukiya da yawa ne da ‘ya'ya. To danginsa in mutum ya bi annabi sai ya hana shi alheri, ba zai bashi komai ba a cikin abin da yake bashi da. Tun da ka bi Muhammadu ba zan sake baka kayana ba, manna'il lil khairi kenan. To wannan duk mutumin da yake hana alheri ya shiga cikin sifan Walidun Mughira. Kana hana ayi istighfari, kana hana ayi salatin annabi, kana hanawa ayi la ilaha illallah, wannan ai hanawa ne. Kuma waɗannan abubuwa duk alheri ne. Istighfari alheri ne, salatin annabi alheri ne, la ilaha illallah alheri ne. Bin bawan Allah ya nuna maka hanyar Allah kamar yadda Allah ya ce, Allah ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda ya san hanya ta, wanda zai jawo ka ya dawo. Mutumin da yake da kuɗi ya hanawa ayi bara, manna'il khairi kenan. Domin hana baran nan, shi mai bara miskini ɗin nan ka raba shi da alherin da za a bashi wanda zai ce kashi yunwa cikin sa. Shi ko mai ba da sadaka ka hana shi ladan da zai samu wajen Allah, ka zama manna'il khairi. Mu'tadin, mai yawan shishigi a cikin lamarin Allah.
Asimin mai yawan laifi, utullin mai ƙaton ciki, ba da zalika zanimin, gashi kuma bayan haka duka shege ne. Walid ibn Mughira kenan. Da annabi ya yi masa waɗannan, sai ya ɗauki takobi ya je wajen uwarsa, ya ce yau Muhammadu ya zage ni, amma guda tara duk na tabbata gaskiyarsa ne, ɗaya ne ban tabbata ba, ke kika sani. Cewa shege ne kan ba wanda ya san wannan sai ke, ko ki faɗa mini gaskiya ko in sare ki. Ta ce gaskiya ubanka Mughira baya aihuwa, gashi da yawan dukiya, sai na nemo wani makiyayi ya kwanta da ni, aka samu cikinka, to nan ne aka same ka. Ce to shikenan, bai buge ta ba, bai mata komai ba, wato shi shege ne. Saboda haka duk masu yawan hana wannan alheri, masu yawan waɗannan halaye duka, in ka bincika sai ka samu asalin su ba kyau. Manna'il lil khairi mu'tadin asimin utullin mai katan ciki ba da zalika zalim, bayan haka kuma shege ne. Sai aka tabbata duk wannan sifofin guda 10 duk nasa ne. Gashi mai ƙaryatawa, gashi wala hallafin mai yawan rantsuwa ne, masha'in binami mai yawan gulma ne, mai yawan hada wuri ne, manna'il lil khairi mai yawan hana alheri ne, hammazin mai yawan zunɗe ne, mai yawan raɗa ne, manna'il lil khairi mu'tadin mai shishigi ne a cikin ikon Allah, asimin mai yawan laifi ne, utullin mai ƙaton ciki, ba da zalika zani, bayan wannan duka ma shege ne.
أن كان ذا مال وبنين.
An kana za malin wa bani. Allah ya sifanta manzon Allah da manya-manyan halaye na kirki, sai ya sifanta maƙiyinsa kwa da miyagun halaye kuma duk sun tabbata. Saboda kullum masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama mutumin kirki ne masoyin annabi, maƙiyin annabi ba mutumin kirki ba ne. Za ka ga waɗansu duk taron da za a yi, ko na siyasa, ko na girma gwamna, ko na girma minista, ko na girma wani abu, ko na girma wata rana, ko na girma wata al'ada, za su je taro cikin karsashi suna kashe kuɗi, amma da an ce maulidi zai ce haramu, haramu, haramu. Wai saboda wai ya shafi annabi. Shi yasa suke kin maulidi. Kowane taro mai kyau ne, amma banda taron da aka yi dan annabi, don ba sa son sa. Har ma waɗansu na cewa da ka ci naman maulidi gara ka ci mushe, domin naman maulidi mushe ne. To jama'a, mutum biyu kowa ya sayi bujiminsa yana goyon bujimin, muƙaddami da Sarkin Fawa. Muƙaddami yare ni bujiminsa zai yanka ranar maulidi, amma in zai yanka ba naira zai ce, bismillah zai ce. To wannan bujumai guda biyu, wai wanda aka ce don annabi ɗin nan ya zama mushe, don girman annabi da son sa ya zama mushe, wanda aka ce don girman naira da son naira halal ne. Yanzu mai wannan ko yana son annabi? Ba ya son sa. Ai tonon asiri ne kin annabi yake bayyana a wurin, tonon asiri na kin annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai girma annabi ba sa son sa, ba sa son. Wai ba za ka ce albarka annabi ba, a'a. Ba za ka ce alhurman annabi ba, a'a. Wai don son annabi. Wani so kake da annabi wanda kake zagi iyayensa? Wani so kake da yi na annabi kana ce iyayensa ba kaza kaza ba? To Allah kiyaye mu. Allah ne shi ya san batattu, shi ya san shiryayyu. Alhamdulillah, mu dai muna wajen la ilaha illallah, muna wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
An kana zamalin wa banin, yanzu annan abubuwa duk wannan kafaita da yake nunawa da kambamawa da yake nunawa kansa, yana zuga kansa ɗin nan, wai kawai dan yana da kuɗi yana da 'ya'ya, kawai dan yana da kuɗi yana da 'ya'ya, saboda haka yake wannan kambama, yake kambama kansa. An kana zamanin wa banin, idza tudi alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. In an karanta masa ayoyi na sai ga gala ku rabu da maganar banza ne, khurafat, maganar banza ne, maganar mutanen da ne, hira ne na mutanen da aka yi rubuta ana zo ana karanta masa. Asatir lawali naktasabaha fa yatumli alayhi bukratan wa asila. Yana sa ne a rubuta masa hiran mutan da, masa lamba akan dogon hancin nan nasa, sai na sa masa lamba akan dogon hancin nan nasa. Wato khurdum hanci ne amma irin na kare, irin na alhazir, ba irin na mutane ba. Khurdum, in an ce khurdum an zagi mutum wata katan hanci irin na kare, Irin na alhanzir. To zan sa masa lamba a katon hancin nan nasa. Ranar Badar sai aka sare hancin, har ya mutu dai babu hanci. Sanasimu alal qur'um inna balawnahum.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idza aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Kama balawna ashabal jannati. Nan za a yi mana tarjaman menene makoman manna'il lil khairi, mai hana alheri, mai Allah zai yi da shi, za a faɗa mana cikin wannan karatun. Kama balauna ashabal jannati, kamar yadda muka jarrabi ma'abucin wannan gonan da suke labari wanda suka santa a kusa da Yaman. Wani mutum ne dattijo, mutumin kirki, mai yawan sadaka, mai babbar gona, akwai dibinai, akwai inabi. In za a je yankan dibinan da yankan inabin, sai a yi shela, miskinai su je gonar, za a ba su. To haka yake yi, haka yake yi kullum har ya rasu. Da ya rasu, da ‘ya'yan su gaji gonar suka ce, mu abin da baba yake nan ba za mu haka ba. Mu ba za mu ƙara yankan dabino ko inabi miskinai su ji labari ba. Asubahi da asuba za mu kira junan mu je mu yanki dabino mu da inabin mu. Miskinai ba su tashi ma balle su je su dame mu. Ba za mu ƙara ba kowane miskini ba. Ba za mu ƙara ba kowane miskini kayan amfanin gonar mu ba. Izaksamu la yasrimunnaha musbihin. Lokacin da suka rantse suka ce ba za su ƙara yanke dabinansu da inabinsu a cikin idon jama'a ba, sai dai da asuba su yi sammako su je su yanke dabinon, kamun miskinai su ji labari ma an riga an tattara an ɓoye. La yasrimunnaha musbihin.
ولا يستثنون.
Wa tafa alaiha.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Wala yastasnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika hum na'imun. Sun faɗi wannan magana ko ba sai insha Allah ba. Za mu yi sammako mu je mu yanke dabinanmu da inabinmu, miskini bai tashi wa balle ya je da ya dami mu a gonanmu. Sai suka mance wasu insha Allah ba. Wala yastasnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika. Sun yi wannan shawara, sun gama ta, sun kwanta suna bacci, gobe za su tashi da asuba su je wajen gona aikin yanke dabinai da yanke inabi. Faɗa fariha ɗa'ihun min rabbika, sai Allah ya turo wani bala'i daga gare shi, ya zo ya ziyarci gonar, wai wato ya yi ɗawafin gonar, wato ya yi yawo a gonar shi bala'in, sai ta ƙone gaba ɗaya, duk gonar ta ƙone gaba ɗaya da dare, ba wuta ba komai, gona ta ƙone ba komai sai kufayi.
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
Anugdu.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Fa asbahat kasarim hum na'imuna, suna bacci, gona sai ta wayi gari kaman gonar da aka girbe, kaman gonar da aka girbe. Fatanadaw musbihin anughdu ala harsikum in kuntum sarimin. Ku tashi mana, ku tashi mana, kada mu makara, ku tashi mana, ku tashi mu yi sammako mu tafi wajen yankan dabinan mu, kar mu makara. Anughdu ala harsikum, maza maza ku tashi mu je gonan mu, in kuntum sarimin, in za mu je mu yanke gonar, mu tashi kar mu makara.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Fantalaku sai suka tashi za su tafi gona, wa hum yatakhafatuna, suna magana a cikin rada. Allah ya kunna alaikum miskinu, kada wani miskini mu bari ya shigo gonan nan, kada wani miskini mu bari ya shigo gonan nan. Fantalaku suka tafi, wa hum yatakhafatuna, suna yin magana a kokoye a kokoye, suna wa junan su rada. Allah yadkhulanna al-yawma alaikum miskin, wato miskin wala cikin radan, kada wani miskini ya shigo gonan mu balle ya samu wani abu.
وغدوا على حرد قادرين.
Fagadau sai suka yi sammako ala hardin akan fishi, fishi da miskinai da abin da ubansu da yake yi, qadirina suna da iko su hana miskinai su je kuma su yanke dibinansu da inabinsu, haka suke tsammani.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Falamma ra'auha, Qalu inna ladallun. Suna tafiya sai suka iso gona, sai suka tadda fili. Ah, mun ɓace hanyar ne? Mun ɓace hanyar ne? Ko hanyar mun ɓace hanyar gonan ne? Na wannan fili ne. Mun ɓace hanyar gonan ne?
بل نحن محرومون.
Sai wani mai hankali ce, bal nahnu mahrumun. Wato yanda muka haramta miskinai da fakirai ne Allah ya haramta mana. Yadda muka haramta wa miskinai da fakirai haka dai Allah ya haramta mana. Ba mu bace ba, wannan gona ce, amma kun ganta a ƙone a sare. Bal nahnu mahrumun.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qala awsaduhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Wani mafi hankali cikin su, zaɓaɓɓen cikin mafi hankali, ai ni tun lokacin da kuka kawo wannan shawara ai na ce ba ta da kyau, ai na ce muku ba ta da ku tsarkake Allah, ku tsarkake Allah, Allah shine mai miskine, shine mai fakirai. Wannan shawara ai na ce muku dama ba ta da kyau, ku san laula tusabbihun, me yasa ba za ku tsarkake Allah ba?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. A lokacin ne suka ce to Allah, subhanallah, subhanallah, Allah mun zalunci kanmu, mun hana marayu da miskinai, ka hana mu, mu ne ko muka zalunci kanmu ya Allah, mu muka zalunci kanmu. Fa akbar ba'dhum.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Fa akbar ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Sai suka fuskanci juna kuma, waye kawo shawarar ne da farko? Kai ka kawo, ba ni ba ne, wannan ne. Wannan muguwar shawara waye fara kawo ta ne? Wani ne? A ba ni ba ne, wani ne. To wai wannan shawara waye kawo ta ne? Suna zargin junansu. Fa akbara ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna. Suna zargin junan da wannan shawara na hana miskinai da fakirai abincin da babansu yake bayarwa. To masu hana zakka, masu hana bara, kun ji abin da yake samu masu hana bara. Sai dai in kun shirya wa masu bara wani abu, wannan kan kuna da iko ku hana bara. Amma in ba ku shirya wa masu bara abinci kuka ce za ku hana su bara, to lalle za ku yi nadama. Kuma Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Man adali waliya faqad azantu bil harbi. Wannan almajirai miskinai ne na Allah, Allah ne mai da su haka. Allah ne ya ajiye su domin mu samu matakalan da za mu zuba kayan mu a kai mana lahira. Yanzu ko direbobin man tanka aka ce a hana su tuka mota, motan tanka, kwana nawa za a yi mota tana yawo a ƙasa? To shine direbobi masu kai mana kayan lahira a ce a hana su tukawa? Su ne suke kai mana kayan lahira fa, su waɗannan miskinan da fakiran ne suke kai mana kayan lahira, amma an ce a hana su tuka motocin zuwa lahira. Allah ne ke kawo masa, ya ɗauka bashi zai biya, amma ga direbobinsa an ce a hana direbobin, kar a ba su. In ka hana, ka hana kanka, ka hana masu samun lada, ka hana kuma Allah zai kama ka. Yanzu idan miskinan nan masu bara suka taru waje ɗaya, utullin ɗin masu manyan ciki suka taru waje ɗaya, waje ɗaya masu hana bara. Duk ba ya zo cikin karatun nan ba? Su utullin ɗin su taru waje ɗaya, manna ilil khairi ɗin. Miskinai su to kun ce kun hana mu bara, shikenan mun yarda, amma mu roƙi Allah, Allah ya maida mu kamar ku, Allah ya maida ku kamar mu. Wa zai ce amin? Duka mu bayin Allah ne, amma mu roƙi Allah, Allah ya maida ku kamar mu, mu kuma Allah ya maida mu kamar ku. Me kuka, wani alheri kuka yi wa Allah, Allah maida ku haka, wani sharri muka yi wa Allah, Allah maida ku haka, ikon Allah ne. Ta ku shirya. Naqatullahi lakum aya fadharuha takul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun alim ku azabun qarib ku azabu yawmin azim. Fa akbar ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, suna zargin junansu. Bismillah.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Qalu ya wailana, suna kukan kaitonmu, kaitonmu, yanzu kenan ina makomar mu, abincin mu na shekara guda ya ƙone, yanzu ina makomar, wayyo Allah, wayyo Allah, inna kunna zalimin, kuma mu muka cuci kanmu tunda muka hana miskinai, Allah ya hana mu.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Asai rabbuna an yubaddilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Da suka yi itirafi Suka yi furuci da cewa inna kunna daghin, mu ne muka yi dagawa muka hana miskinai rabonsu. Inna kunna zalimin, mu ne muka zalunci kan muka hana miskinai rabonsu. To subhanallah, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasa'alun, qalu ya waylana inna kunna daghin. Asa rabbuna yubaddilana khairan minha. Muna roƙon Allah wannan gona da ta halaka saboda zaluncinmu da dagawarmu, Allah mun tuba mun koma gare ka, muna roƙon zaka canja mana wata gonar da tafi wannan, mai abincin da yafi wannan. Inna an yubaddilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Kwaɗayin mu duk mun mai da shi wajen ka ya Allah. To shikenan sai Allah ko ya ba su gona fiye da wadda ta halaka din, ba da daɗewa ba.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. To kun ji dai yadda wanda yayi mugun aiki na duniya ma yadda ake saka masa mugun aikinsa a duniya, balle wanda ya mugun aiki na lahira shi ma za a saka masa mugun aiki irin na lahira. To kada, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, duk wanda ya aikata mummunan abu to za a aikata masa irinsa. To waɗannan kaga an musu wa'azi da sauri sun tuba sun koma ga Allah, Allah kuma ya karɓe su ya mayar musu da fiye da gonar da suka rasa. Kazalika al'azab wal azabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Amma wannan azabar duniya da ta samu waɗannan masu hana miskinai da fakirai abincinsu, yadda aka yi musu azaba aka ƙona gonarsu, to da azabar lahira ce ba dan abin zai tsaya ba, mai dawwama ce ita azabar lahira, ba ta lokaci ba ne. Kuma a duniya kaga sun roƙi Allah, Allah ya karɓa ya yafe su. Amma da azabar lahira suka shiga ciki suka ce Allah mun tuba, Allah mun tuba, ina, ai nan ba wurin tuba ba ne, ba za su tuba yadda musu a cikin wuta ba. Wal azabu lahirati akbaru, wallahi azabar lahira ta fi azabar duniya, law kanu ya'lamuna, da mutane sun sani. Jama'a kula, kula ƙwarai, mu ake wa wa'azi, mu masu rai.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Yaya sakamakon lahira yake? Sakamakon lahira, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Masu tsoron Allah an tanada musu aljannan ni'ima, aljannan dawwama. Domin suna cewa su masu kuɗin Makka ɗin, su Walid ibn Mughira ɗin, kun ce in an mutu za a tashi ko? In an mutu za a tashi ko? To ai in an tashi ma kaga za a tada dabbobinmu da dukiyanmu da komai mutum da za a tashi. Ko tun daga duniya ba ku da komai, kuma haka za ku tashi ba ku da komai din. Haka suke faɗa annabi da sahabbai, wai su in dai gaskiya ne tashin kiyama, ai za a tashe su tare da dabbobinsu ne da kuɗinsu. A can a lahira ma ai su manya ne. A rayata wai taka mai.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. Wato ku tashi ku saba wa Allah din, ku zama kafirai, a tashe ku a lahira cikin ni'ima kamar yadda za a tada musulmi cikin ni'ima. A'a, ta yaya naj'alul muslimina kal mujrimin? Ya za mu haɗa musulmi mutanen kirki da mutanen banza wanda ba su da ibada, ba sa kaɗaita Allah, ba sa sallah, ba sa komai, don suna da kuɗi a duniya? In sun je lahira sai mu tashe su da kuɗi, su kuma waɗannan mu tashe su da talauci. Ai ba za mu yi haka ba, in ji Allah. Ma lakum kaifa tahkumuna? Me ya same ku ne ba ku da hankali? Wani irin hukunci ne wannan? Lahira abu ne na Allah. Shi Ubangiji ya kawo mu duniya, ba mu san lokacin da ya ɗauko mu ya kawo mu duniya ba, ba mu san inda muka fito ba, shi ya san inda ya ɗauko mu cikin babu. Ya kawo mu duniya, ya ce mu sauka cikin bakuntarsa, shi ya ɗauki nauyin mu, don shi ya kawo mu, mu baƙinsa ne. Amma akwai wata ƙasa za mu koma in mun tashi daga nan. Ga yadda za mu yi mu shirya wa kanmu makoma. Can fa shi ba zai ɗauki nauyin mu ba, kowa cikin aikinsa zai sauka, wato lahira. A duniya dai tun da mu baƙin Allah ne, da musulmi da kafiri da mutumin kirki da mutumin banza, a cikin masaukin Allah yake, karamcin Allah yake. Allah zai ba mu iskan da za mu shaƙa, da ruwan da za mu sha, da nonon da za mu sha, da abincin da za mu ci, da matan da za mu aura, komai na jin daɗi, mu baƙin Allah ne. Amma ya gaya mana in fa mun bar garin nan mun je lahira, kowa a cikin aljihunsa zai sauka. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To kar kowa ya zargi kowa abin da ya samu a lahira, kar ya zargi kowa sai kansa. Kowa a cikin aljihun zai sauka a lahira.
Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? To waɗanda suka yi aikin tsoron Allah, suka yi ibada, suka tara aiki mai yawa, suka je lahira da shi, domin tara aikin daban, zuwa lahira da shi kuma daban. Man ja'a bil hasanati Allah ke cewa, ba man amila hasanatan ba. In ka aikata mai kyau baka rushe ba, ka bata ba, ka je da shi, to za a ninninka maka sakamako. In ka bata da kanka kuma, a'udhu billahi, to wannan ba kyau. Wai wanda ya aiki mai kyau ya je da shi lahira, da wanda ya mugun aiki ya je da shi lahira, sa yi daidai? Allah yana tambaya. Ba su fa naj'al musulmin kal mujrimin malakum, wani irin hukunci ne wannan kuke yi? Wato mutumin banza mu daidaita da mutumin kirki? Wato da leburori wanda suke tonon lambatu da ministoci, in an je sai a saukar da su masauki iri ɗaya? Ai ba zai yiwu ba. Malakum kaifa tahkumuna, wani irin hukunci ne kuke yi haka?
أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون.
Am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyarun. Wai da kuke cewa la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba bi inda ramani ahada, da kuke cewa tun da yake muna da dukiya, muna da ƴaƴa a duniya, ka ce za a tashi ko? To a lahirar ma ai za a tashi mu da ƴaƴanmu da dukiyarmu. To wai wa ya gaya muku haka za a yi a lahira din? Ni ne mai lahira, ga yanda nace, man amila salihan fali nafsihi, man asaa fa alaiha. Ni ne mai lahira, nace wanda aikin kirki zai samu sakamakon kirki, wanda aikin banza zai samu mummunan sakamako. Ni ne mai lahira din, inji Allah, ga yanda nace. Am lakum kitabun fi tadrusuna, ko kuna da wani littafi daban banda nawa, ko karanta cikin littafin wanda ya bautan dodo, ya saba wa Allah, ya ki annabawa, ya ki addini, ya je lahira zai samu jin daɗi? A wani littafi ku karanta wannan? Kuna da littafin da ya gaya muku wannan? Am lakum kitabun fi tadrusun inna lakum fi lama takhayyarun. Wato duk abin da kuka zaba wa kanku a zuciyarku, a lahira haka za a yi da ku? Ba haka ba ne.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun. Ni dai na kawo ku duniya, na ce na ɗauki nauyin kowa da kowa. Kuma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Har iyakar rayuwar mutum na ɗauki nauyinsa, ko musulmi ne ko kafiri ne ko wani iri ne, don ba ko na ni na kawo shi. Amma na ce a lahira kowa sai ya aikata mai kyau ya samu mai kyau, duk wanda ya aikata mummuna ko mummuna zai samu. Ina kuka samu wannan magana naku da kuke faɗa? Am lakum aymanun alaina balighatun, ko kuna da waɗansu alƙawura ne a kaina balighatun wanda za su kai ila yawmil qiyamah, har lahira, yadda na ɗauki nauyin ku a duniya ba in ɗauki nauyin ku a lahira ba ku aikata mai kyau in ba ku jin daɗi, ba za a yi haka ba. Am lakum aymanun, kuna da waɗansu alƙawura ne alaina akan mu, inji Allah, balighatun ila yawmil qiyama, wanda suka wuce har lahira ma ni ne zan yi muku komai. Kaga dai yanzu Allah ya gina gidaje a lahira, ya gina gidaje, ya shirya, ya sa mata, ya sa abubuwan da ido ba zai iya gani, bai san su ba, bai ko zuciya ba ta dasuwa, ya gina ya gama. Amma fa ya ce sai ka saya tun daga nan a duniya. Inna Allah hashtari min mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sai ka sai da ranka, ka sai da dukiyarka wa Allah a nan duniya, to biyan yana jiranka a lahira. To wanda bai sayar ba, bai sayar ya saya a lahira ya ajiye ba, in ya je ina zai samu? Kuma lahiran gidaje guda biyu ne. Wanda ya sayi gida tun daga duniya, gidansa yana nan. Wanda bai saya ba kuma shikenan sai a kai shi kurkuku, can ne gidajen wanda ba su yi gida ba. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun, cewa duk abin da kuka hukunta haka zai tafi, ba haka ba.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Salhum ayyuhum bizalika za'im. Tambaye su ya Rasulullahi cewa la'utayanna malan wa walada, ko an je lahira za a ba mu ƴaƴanmu da matanmu da dukiyoyinmu, ko a lahira yadda muka fi ku a duniya, lahira ma mun fi ku. Su nuna maka wane ne shugaban wannan alƙawarin, shugaban wannan alƙawari wanda aka yi agreement da shi na wannan alƙawari, wane ne shugaban wannan alƙawari? Ayyuhum bizalika za'im am lahum shuraka'u.
أم لهم شركاء فلياتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Am lahum shuraka'u falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. Ai suna da dodannin da suke bautawa, su kawo dodannin su yi shaida, su ne suka tsaya mu cewa za a yi haka din, su zo su yi shaida, su dodannin nasu, cewa in sun je lahira za a ba su gidaje, za a ba su dukiya, za a ba su dodannin su, su zo su shaida musu wannan.
Falyatu bi shurakaihim, su kawo dodanni in kanu sadiqina, in maganar su gaskiya ne.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranan da za a ja wando, ranan azaba kenan, ranan jan wando, ranan da za a sha wahala kenan, to ranan lahira. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi, ranan lahira din, ranan jan wando, yud'auna ila sujudi fala yastati'un. In an je lahira sai a ce kowa ya nemi wanda ya bautawa, kowa ya nemi wanda ya bautawa, ku tashi, kowa ya tafi wanda ya bautawa, ya nemi abin da zai bashi, in ceto ne, in menene ma. An sai su tashi za su tafi neman abubuwan da suka bautawa, sai a bar musulmi. In an bar musulmi sai Ubangiji ya bayyana musu. In ya bayyana musu ya ce musu, yaya kowa ya tafi wurin mai wanda yake bautawa, ko ba ku tafi ba? Ta mu wanda muke bautawa Allah muke bautawa. To yanzu in kun ga Allah za ku gane shi? Za mu gane shi mana, ai zai sanar da mu shi kansa, sai mu gane shi. To sai Allah ya bayyana. Idan Allah ya bayyana, kamar yadda manzo Allah ke cewa innakum satarawna rabbakum, za ku ga ubangijin ku ranar lahira. To Ubangiji ya bayyana sai duk a tashi ai masa sujada. Kafurai sai su dawo da munafukai, su kuma su nemi yin sujada, sai abin ya gagara, kamar an musu baya irin na bakin ƙarfe, baya bankarewa, ba za su iya ba, ba za su iya sujada ba, tunda ba su yi a duniya ba. Yawma yukshafu saqi wa yud'auna ila sujudi, a kira su yanda waɗannan suka yi wa Allah sujada kuma ku yi mana, wala yastadi'una, ba sa iyawa. An bankare bayan, an mai da shi baya na bakin ƙarfe. Khashiyatan absaruhum tarhaquhum zilla.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Khashiyatan absaruhum tarhaquhum zilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Rannan kam ido ya gwaggware, wato sun gwaggwale ido, wato ido ya rena fata. Khashiyatan absaruhum tarhaquhum zilla, domin ga cin mutunci nan ya zo ya rufe su, ya bakanta su, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Tarhaqum zilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi fala fa hum salimuna. Ai da a duniya ana kiransu ku zo ku yi sujada, sai su ki, su noke, su ki sujada din. Shi yau suke neman su yi sujada, ai ba za ta yi batun da wasu a duniya ba. Ko sun ga ga azaba, ga wuta nan ta yi fishi, tana neman takadu tamayyazu min al-ghaizi, tana neman za ta tsatsage don fishi, a bata makiya Allah, a bata makiya Allah, a bata rabonta. Kai zabaniya suna ja, tana ja. Tarhaqum zilla wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimuna. Fazarni.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith. Ya Rasulullahi, barni da wanda suke karyata wannan alqur'ani, ka barni da su. Saboda haka ne idan Allah yana son ka sai ya hada ka da annabi, annabi ya ɗauke ka ya miƙa wa Allah. In ko ka ci kana son Allah baka son annabi, sai Allah ya ce annabi ba ni wuri, barni da shi, ba ni wuri, barni da shi. In dai Allah ya ce annabi ya ba da wuri a barka da Allah, to ka kade. Yana ce zarni wa man khalaqtu wahidan waja'altu lahu malan mamdudan wa bani shuhudan ma talu thumma yana kalla innahu kana li sa'urhiquhu sa'udan. Zarni wal mukazzibina qul inna amadu wa minhum qalil inna lana ankalan wa jahiman. Duk inda Allah ya ce annabi gafara barni da su, ko gafara barni da shi, to mutum ya kade ko mutane sun kade. Ai ainur rahmatir rabbaniyati, inda aka raba ka da Allah annabi Muhammadu ainur rahmati, to Allah kona ka zai yi da jalalarsa, ba ruwansa. Dama ya sa annabi ne don ya maka kariya, shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An sako shi don ya zama rahama, kace baka son rahaman, shi mai rahaman kake nema, to sai ya zama Allah shadidul iqabi, ya zama jabbaru, ya zama qahharu akan ka, ba rahmanur rahim ba. Zarni wa bar mukazzibina, ka bar da waɗannan masu karyatawa. Man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ka barni da su, zan musu ta istidraji. Istidraji wato in ana son a kama akuya sai a sa tsaba a dan koko, ana kadawa, ana kadawa, ko tana gudu sai ta waiwayo, ta waiwayo har ta zo inda za a kama ta. In kaga yadda sarkin fawa yake bujimin sa, a kawo dusa, a kawo menene, a kawo harawa, yana cikin ni'ima, yana cikin inuwa, sai a kawo masa ruwa. Bujimin da yake kiwo da shanu ko yana daji yana shan wahala. To wannan wanda ake wani ana masa istidraji ne don ya tara, wa umli lahum inna kaydi matin, don ya tara kitse saboda wuta ta samu abinci. Wa zarni wa ma yukazzibu hadha alhadith sanastadrijuhum, zan musu kamu irin na istidraji min haythu la ya'lamun, ta inda ba sani ba, suna tafiya cikin suna ce daɗi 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 daɗi, har Sai a buɗe musu ga wahala ta zo, a'udhu billahi. To Allah ya kiyaye mu wahala, Allah ya kiyaye mu wahala, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kiyaye dukkan fitinu, masu neman karya mu Allah ya karya su, masu neman danne mu Allah ya danne su. Allah ya kauda sharrin Najeriya ya kawo alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu alherin duniya da na lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.